So a jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. So a ɗazun na ɗora wani bidiyo wanda na ce yadda za ka yi hacking website da Nmap, so ka yi scanning ɗinta, sannan ka yi wato ma'ana ka gano target IP ɗinka, so ka yi kuma scanning ɗin website ka gano IP ɗin shi, daga nan kuma ka gano port ɗin shi. So a ɗazun na yi bidiyon yadda za ka yi hakan wato ma'ana a cikin Termux ɗinka. So da na yi bidiyon a ciki, sai kasance kuma wato ma'ana sun ɗora mai copyright. So copyright ɗin da suka ɗora mai magana Allah ya copyright ɗin nan ya sa duk sun cire mai, wato ma'ana da na je inda zan tace wato ma'ana copyright ɗin, so sun je sun tace, wato ma'ana sun cire min duk inda ne wani ethical hacking a ciki, wanda kuma hacking ɗin da na yi a ciki ne duk ya ja min wannan. Kuma na yi hakan don ku gani ne. So a sun datse min shi ta yanda wani ma ba zai dama ba, wani ma wasu ma da dama ba su fahimci shin wayya wannan abin yake a kai ba. So hakan ma ya jaza wasu sun bibbiyo ni a cikin wato ma'ana wato WhatsApp ɗina, sun yi min bayani cewa su ba su fahimci komi a nan ba. So kar ku manta su a wa'inda ka kalli bidiyon su, wanda ku kalli wancan bidiyon, za ku ga wato ma'ana ƙasan description ɗin shi na danna, wato na nuna wani hannu alamar ƙasa. So na ajiye wato ma'ana bidiyon, na ajiye wato ma'ana command ɗin da zaka bi ka yi installing ɗin Nmap. So sannan kuma yanzu za mu jarraba muku gani. So duk ku gani, idan ka buɗe wato ma'ana Termux ɗinka kamar haka, za ka je ka ta apt, wato ma'ana sai ka sa install, a ka sa upgrade, apt upgrade update. So da ka rubuta update ɗin nan, so za ka yi danna wato ma'ana running, zai tafi haka ta yi update ɗin ta wato ma'ana Termux ɗin. Ko da baka rubuta Termux ba, so za ta yi maka update ɗin apt ɗin can, so da kuma abun ɗinka. So bayan ta yi ma haka, a cikin wato ma'ana nan wato wajen comment ma na rubuta abin, sannan kuma cikin wato ma'ana description na rubuta a farko. So za ka rubuta nmap, ok, za ka rubuta pkg, sai ka sa install, wato sai ka sa nmap. So za ta taimaka haka, da ka tashi haka za ta wato ma'ana. So kun gani, ga nan ta nuna min cewa eh lallai ta riga ta hau. So idan na tashi zan buɗe ta, wato ma'ana ba sai ka rubuta wani abu pkg ko apt ko pwb wp menene ba, so arp duk ba sai ka rubuta su ba, kawai nmap za ka rubuta haka. So da ka tashi sai ka danna running kamar haka. So kun ga ta buɗe min haka, za ku ga ta buɗe wato ma'ana haka. Za ka ga an sa system enable menene IP scan, duk ga dai sunan su da version ɗinta. So za ku ga nan ƙasa an sa for example. So sun nuna maka yadda za ka yi amfani da ita ne, so wurin da za ka yi scanning ɗin wato ma'ana website da kuma yadda aka yi scanning abin nan, sun baka example ɗin yadda za ka yi. So da ka tashi za ka kafa ku je ku jarraba kamar yadda duk da ba ku fahimci wancan ba, sakamakon sun datsa gurin, ko in ce ba ku kalli wancan ba. Kakka je ka ce za ka yi targeting ɗin website, ko kuma in ce ka ce za ka yi abin nan, za ka yi wato ma'ana sace website, ko kuma za ka yi scanning ɗin shi ka gano port ɗin shi, sannan ka gano IP ɗin ya. So kakka ce za ka yi amfani da hakan ba tare da ka sa VPN ba. So da sakamakon abin nan VPN zai canza maka wato ma'ana duk sauran abubuwan location ɗinka su, saboda ko da an tashi neman ka ba za a banka ba, ba za a yi wani abun nan ba. Saboda gaskiya kun san ko da ya kasance ita Nmap ɗin, na ga muku ita ce best hacking tools na duniya. So ba kowane haka yana ji da wato ma'ana da izzar shi akan wannan. So duk iya girman iya da ka iya ta, iya girman haka da hacking ɗin da za ka yi a cikin wato ma'ana wannan Nmap ɗin, domin tana scanning ɗin abubuwa da dama da dama sosai. Ko da ya kasance an kulle website ba a buɗe shi ba, ko sun sa mai wani kwaɗo, so wallahi wannan za ta bayyana maka code ɗin shi, sannan za ta faɗi maka code ɗin da aka sa da SSH key, host key. So ɗazun na buɗe wato ma'ana wani website, na yi muku yadda ake yin hacking ɗin gaba ɗaya, na yi abu tutorial ɗin shi komi da yanda har ma na muku connecting, na yi muku wato ma'ana for example da wani website muka shiga muka gano abun ɗin shi, port ɗin shi, wanda har muka gano. So ke dai tunda dai ya sun riga sun cire shi, duk ba mun tsaya mun gano wasu abun nan ba daga ciki. So da farko dai zaka shiga nmap haka, so sai ka space, sai ka sa dash. So da ka ta dash v, sai ka sa dash, so sai ka sa pnf pn, wato p ɗin ta kasance babban baki ne. So a daidai hakan in ka tashi zaka rubuta wato ma'ana target web abin nan ɗinka, IP ɗinka. Zan sa 19 kaza point 193 point kaza point kaza, so point kaza. In na rubuta haka sai in danna point point kaza kamar wannan haka.
So da na tashi yanzu haka, in na running, in na wato ma'ana danna enter, zai tafi directly ne. So sakamakon su kamfanin YouTube ba su cika son wato su ga code na running ba, hakan yasa ba zan ɗauka anan ban ƙara tafiya kar su ƙara ban wani copyright ɗin akai. So da ka tashi za ka yi hakan. Sannan idan kana buƙatar ka yi wato ma'ana ka yi targeting ɗin website ko ka gano wato da website ɗin za ka yi amfani ka gano IP ɗin shi, so kafin ka tafi ma kan ka yi scanning ɗin shi, so kan ka kai scanning ɗin wato ma'ana port port, so za ka shiga wato ma'ana haka -v kamar yadda na sa nmap -v, ok, sai ka sa scan wato. So in ka so ne za ka sa dash, wato ma'ana na manta nan gwaran, ko -a haka babban baki. So za ka iya tafiya shi haka, sai ka sa abu nan, ko kuma ka sa da -pn ɗin, ko kuma ka sha dash ma'ana dash s ƙarama sai s babba. So duk in ka so za ka iya yin haka. Sannan na wancan IP ɗin ma wanda na nuna muku, za ka iya sa nmap -v -sn. So duk da ƙananan baki sai ka rubuta IP ɗin. So kamar yanzu haka kun ga kamar wannan yadda na sha -a, sai in sa scan. So kamar haka, sai in sa wato ma'ana scan kamar haka. Ok, da na rubuta haka, na manta can gurin ban danna wannan ba, ba iya kai. Ok, so kamar haka da na gama haka zan rubuta wato ma'ana dot, sai in rubuta target website ɗina a nan. So duk wani target website da zaka rubuta ko ka rubuta wani menene ya suke da suna, ga dai sunan website website da dama. So duk wani website da kake son wato ma'ana ka yi scanning ɗin shi, ka gano wato hot keys ɗin shi wanda har za su baka dama ka shiga cikin website ɗin ka juya shi yanda kake so. So ɗazu na yi duk wannan abubuwan, sai dai suka zo suka yi min wato ma'ana suka zo suka nuna min hinkari, wato ma'ana masu YouTube ɗin. Ok, to kamar yanzu hakan da ka gama searching ka je kai rubuta wato ma'ana abin za ka sa kamar wani abu dai .com haka ko .org kamar haka. So za ka yi scanning, za su ta yi direct, za su gano maka komi da komi a ciki. So shine kawai wanda na yi bayani a kan ƙasan. So amma dai wayannan command command ɗin da na nuna muku suna da yawa, command command ɗin, domin Nmap gaskiya ta haɗa command ɗin da za a yi abubuwa da dama da ita. So amma dai yanda ta kama dai a dangane da hakan za mu gani. Sai dai gaskiya dole bidiyon hacking ba kowane za mu riƙa ɗorawa a nan ba, sakamakon gaskiya yanda suke cire mana hakan. Sai dai idan za ku iya bin mu a Telegram, wato ma'ana Telegram abun nan ɗinmu, zan aje number wayata a ƙasa. Su kuma duk wanda ya shiga cikin Telegram ɗin su zai biya ni duk lokacin da ya biya. Sakamakon kun ga zan sauke nauyin bidiyon, sannan zan sauke shi a can wato Telegram ɗin, kuma zai zo da nauyin shi. So idan aka biya kuɗi, so kun ga kun nuna cewa kuna son abin da kyau da kyau kenan. So hakan zai sa da kun biya kuɗi zan riƙa saka muku shi duk lokacin da zan ɗora, zan yi bayani wato ma'ana a cikin website ɗin, wato ma'ana a cikin Telegram ɗin. So sai yin abun nan, domin website ɗina har yanzu ban kammala wani saite-saite da nake yi ba a ciki, ballantana can in tai direct in fara ɗora wasu abubuwa a ciki. So amma dai hakan duk ga mai buƙatar iya hacking kowane iri ne, kawai dai ba ruwan shi, bai da wani matsalar cewa wai ko mu kada mu ɗora ko kan abun nan, kawai mu tai direct can mu ɗora shi. So zai iya mun magana ga number ta a nan ƙasa. So da ya mun magana ta WhatsApp, daga nan sai mu yi magana da shi, sai in kai shi direct can guraren, sai mu in muka haɗa mutane sai mu faɗi ko nawa za a riƙa biya. So duk lokacin da za a saki bidiyo sai ya kasance kawai za ku saki kuɗin a ciki, za ku ba da kuɗin. So amma dai duk wannan tsare-tsaren sai daga baya a yi shi, amma dai ya danganta da wanda kuke so, sai ka iya adadin mutanen da suke son abun sai in abun nan ɗinsu. So gaskiya wannan abu za ku ji daɗin sosai in har ya kasance an yi amfani da wato ma'ana Telegram ɗin nan, domin zai zo maka da nauyi, sannan kuma za a yi da clear, sannan kuma za ka fahimci komi a cikin shi. So mun gode, mun gode da kasancewa da mu Bisan TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu ƙara tabbatar cewa lalle kuna tare da mu. Sannan kuma na faɗa cewa bidiyon mu na gaba za mu nuna yadda za ka yi wato ma'ana ka tura anonymous wato ma'ana text. So amma Allah ya sa YouTube su bar mu mu ɗora shi, domin in suka ƙara nuna mana copyright, so ina ga gaskiya bidiyon hacking ɗin nan za mu canza mai tsare-tsare ne akan ciki. So za mu nuna wato ma'ana ba komi da komi za mu bayyana ba a ciki. So sai ya ga yanda ya kasance kawai sai wanda ka biyo mu wato a Telegram, so za ka riƙa biya wato ma'ana, sannan sai in riƙa ɗora muku shi. So mun gode, mun gode.